Kannywood ta rasa jarumai da dama, amma akwai wasu da mutuwarsu ta girgiza masana'antar. Ta sa masoya sun rasa sukuni, ta bar masana'antar cikin shiru da hawaye. A yau za mu tuna da wasu daga cikin fitattun jaruman Kannywood da mutuwarsu ta bar alamar da ba za a manta da ita ba na har abada. Wasu sun rasa ransu cikin haɗurra, wasu a rashin lafiya, amma dukkaninsu sun bar tarihi da ya ginu a zukatan al'umma. Ga jerin manya-manyan jaruman Kannywood guda 10 da mutuwarsu ta girgiza masana'antar. Jarumi na ɗaya, an haife shi a shekarar 1971, zakaran barkwanci wanda dariyarsa ta gamsar da kowa, Rabilu Musa Ɗan Ibro. Ya rasu a watan Disamba na shekarar 2014. Mutuwarsa ta haifar da jimami a faɗin ƙasar Hausa, ba ma iya Kannywood ba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda mutuwarsu ta girgiza masana'antar. Sai kuma jarumi na biyu, an haife shi a shekarar 1973, fitaccen darakta kuma jarumi da ya taimaka wajen gina masana'antar, Ahmad S. Nuhu. Ya rasu a watan Yuli na shekarar 2007. Mutuwarsa daga haɗarin mota ta bar jama'a cikin kaɗuwa, kuma tarihin masana'antar ba zai taɓa mantawa da shi ba na har abada. Sai kuma jarumi na uku, an haife shi a shekarar 1997, matashi ɗan barkwanci, ya shahara ƙwarai da gaske, Kamal Aboki. Ya rasu a watan Janairu na shekarar 2023. Mutuwarsa ta faru ne sanadiyyar haɗarin mota, kuma mutuwar tasa ta girgiza matasa da dama sanadiyyar kasantuwar shi matashi. Sai na huɗu, an haife shi a shekarar 1979, darakta kuma marubuci, ya bayar da gudunmawa sosai, Nura Mustapha Waye. Ya rasu a watan Satumba na shekarar 2022. Rashinsa ya bar gibi da ba za a taɓa cike shi cikin sauƙi ba. Sai jaruma ta biyar, an haife ta a shekarar 1968, shahararriyar 'yar barkwanci da muryarta da halayenta suka zama alama, Saratu Gidado Daso. Ta rasu a watan Mayu na shekarar 2024. Mutuwarta ta girgiza kowa da kowa. Sai kuma jaruma ta shida, an haife ta a shekarar 1983, tauraruwa a fina-finai masu martaba mata, Aisha Ɗan Kano. Ta rasu a watan Satumba na shekarar 2016. Mutuwarta ta zo babu zato babu tsammani. Sai kuma jarumi ko in ce darakta Aminu S. Bono, an haife shi a shekarar 1969. Ya rasu a watan Yuni na shekarar 2023. Sai kuma jaruma ta takwas, Hauwa Maina. An haife ta a shekarar 1973, ta rasu a watan Mayu na shekarar 2018. Jarumar da ta taka rawa ƙwarai matuƙa a tarihin fina-finan Kannywood masu ilmantarwa. Mutuwarta ta girgiza masana'antar sosai-sosai, ta ɗimautar da magoya baya. Sai kuma jarumi na tara. An haife shi a shekarar 1985, ya rasu a watan Mayu na shekarar 2024. El Mu'az Birniwa, fitaccen mawaƙi a masana'antar ta Kannywood. Sai kuma jarumi na 10, Abdulwahab Awarwasa, ya rasu a shekarar 2023, shi ma mutuwarsa ta girgiza masana'antar. Waɗannan su ne jaruman da ba za a taɓa mantawa da su ba, sun bar tarihi, sun bar dariya, kuka da darasi. Allah ya ji kansu da rahama ya kuma gafarta musu zunubansu. Allah Ubangiji ya sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Bisalam, mu huta lafiya.